Rundunar sojin saman Najeriya da jami'an Amurka sun gudanar da wani taron nazari na farko kan gudanar da shirye-shiryen isowar jiragen yaƙi masu saukar angulu ƙirar AHIZ da gwamnatin tarayyar Najeriya ta siya, tare da bada tabbacin cewa kowane lokaci daga yanzu jiragen na iya isowa ƙasar nan. Wannan tabbacin da na zuwa ne a lokacin da babban hafsin sojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, wanda ya samu wakilcin shugaban tsare-tsaren rundunar sojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Sayo Olatunde, wanda ya gano da jami'an gwamnatin Amurka da kamfanin Viet Textron a wani bita na farko kan gudanar da shirye-shiryen samar da jiragen masu saukar angulu. Taron na kwanaki 5 wanda aka fara a safiyar ranar Talata 16 ga watan Yuli wannan shekarar da muke ciki a hedikwatar rundunar sojin saman da ke birnin tarayya Abuja. Manufar ganawar shine nazarin ci gaba da aka samu game da ƙera jiragen, tabbatar da samun sauyi cikin sauƙi tare da ba da jagoranci na fasaha ga rundunar ta sojin sama. Da yake jawabi a yayin taron, Air Vice Marshal Olatunde ya ce taron ya jaddada tabbacin isowar jiragen masu saukar ungulu don bunƙasa ayyukan rundunar sojin saman, yana mai cewa jiragen idan aka shigar da su cikin tsarin yaƙin sojojin Najeriya, tabbas za su ji ƙarfin gudanar da yaƙi tare da daƙile ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi tun da farko, shugaban tawagar ofishin kula da shirye-shiryen na gwamnatin Amurka ya bayyana cewa haɗin gwiwar da aka yi tsakanin rundunar sojin saman Najeriya da sojojin Amurka wata shaida ce ta haɗin gwiwa da suke da ita wajen tabbatar da zaman lafiya, inda ya ƙara da cewa ana sa ran aiwatar da shirin zai yi tasiri sosai kan yadda Najeriya za ta iya magance matsalolin tsaro da tabbatar da tsaron lafiyar 'yan ƙasar ta. Babban makasudin tattaunawar da shine yadda za a tabbatar da haɗa hannu wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida.